Rahmatullahi ta'ala barakatu. Yau za mu koya al'umma, ko kuma in ce abokanmu da yayyenmu da ƙannenmu, ya za a yi su yi aiki a cikin Zeocash. Da fari, idan ka yi rijista dai, ka yi shiga, ka yi login in, zai kawo ka nan, shine home page ɗinmu. Ka gani nawa gashi nan, N Bature ba, gashi nan, duk bayanai ne wa'annan. Za mu yi bayani ne a gurguje a gurguje. Da farko, wannan dai na farkon da kuke gani, click. Idan mutum ka yi posting ɗin abinka, link ɗinka ya yi clicking a kai, ko da bai rijista ba, kana da wannan za ka samu wani ɗan abu da shi. Shine mutum 29 sun yi clicking a nawa. Ga ina da referral guda biyu wanda suke sun yi rijista a ƙarƙashina. Task ban yi aiki ba kenan, zero. Gashi nan dalar kuɗaɗen da dai na ɗan tattara kaɗan. Ga link ɗina, zan kwafe shi yanzu. Idan ina so in samu referral, zan yi kwafi a kansa, sai in je in posting a status ne, WhatsApp, Facebook, waye dai, gashi nan da yawa dai harkokin kayan social media. Nan kuma gashi nan survey ne za a baka na application, za ka yi downloading. Ka gani, guda za ka samu dala 30 in kai application ne za ka yi downloading. Amma ni yanzu ba downloading ɗin zan yi ba, kawai bayani zan yi a wuce. Gashi nan task referral. Idan mutum ya yi rijista ta ƙarƙashin ka, za ka samu dala 10. In kuma clicking ya bai ma yi rijista ba dai, za ka samu ₦2, dala 2. Idan complete ka gama survey, za ka samu $30. Idan ka yi creating video ka ɗora a YouTube channel, za ka samu dala 50. Haka in kai downloading application, za ka samu naira dala 20. Sannan gashi nan share, shi ma in ka yi share dai, za ka iya share ɗinka Facebook, WhatsApp, Twitter, Pinterest, Google Post, gashi nan Instagram, duk za ka yi. In kai kuma za ka samu abu ne. Gashi nan total, ka gani yau waɗanda suka yi aiki suka cire dai kuɗaɗen su, gashi nan. Bari mu je mu ɗan yi wani ƙarin bayanin kaɗan saboda babu time. Gashi nan energy, waye da waye, ga su nan dai. Abubuwan ba wahala kawai in dai kana so ka yi aiki da shi, ba shi da wahala aiki. Mu dai har kullum za mu ce muku ku ci gaba da bin mu, kuna following ɗinmu. Mu kuma duk wani sabon abu da ya shigo ya shige muku duhu, za mu yi ƙoƙari mu ga mun iya shi, mu ma mun sanar da mutane. Kar ku gaji, ku daure ku yi mana subscribing a channel ɗinmu, sannan ku danna ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sababbin bidiyo, za mu sanar da ku da yardar Allah.